Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabiyina Muhammadin wa alihi wa ashabi ajma'in. Kamar yadda muke ci gaba da nuna muku irin abin da auren gata ya kunsa na alkawuran da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi wa al'ummar jihar Kano waɗanda suka shiga wannan aure, ango 1800 da amarya 1800, cewa zai musu auren gata wanda ya haɗa. Mun yi muku bayani akan gadaje, mun je inda ake yin wannan gadaje kun gani, da kuma inda ake katifu da sauran abubuwa na alheri. To yanzu mun zo ɓangaren gara. A ɓangaren garan nan, mai girma gwamna ya ce kowace amarya za a bata buhun shinkafa, za a bata katan ɗin makaroni, za a bata jarkan mai. To alhamdulillahi, Alhaji Sani Asiya shi kuma ya ƙara tagomashe waɗannan amare da cewa kowace amarya zai bata katan ɗin indomi, zai ba da katan ɗin indomi guda 1800, wanda kowace amarya za a aje mata. Wannan shi daga ajihunsa ne ya ce wa amare haka. Sannan na biyu, zai ba su sabulu. Sabulu ne ko? Zai ba da sabulu na wanka da omo na wanki. Sannan kuma mahaifiyarsa Hajiya ita kuma ta ce za ta yi musu wato gara irin wacce ake yi ta nakiya da alkaki da dubulan, kowanne za a cika mata botiki guda a bata. Haka Alhaji Sani, muna maka addu'a, Allah ya saka ma da alheri. Wannan kasuwa taka da muka zo muka ga ka ɗauki matasa ana ta aiki, an ba su aikin yi, ga kuma kasuwanci yana burin ƙasa. Muna fata Allah ya ƙara ma wannan kasuwanci naka albarka, Allah kuma ya ƙara maka lafiya, ya ƙara wannan kasuwa taka albarka. Wannan abin da kai faranta wa amare da shi na wani abin farin ciki, muna fata Allah ya sa maka a mizanin hasana, Allah wa 'ya'yanka albarka, mahaifiyarka Allah ya ƙara mata lafiya. Wannan shine abin da muke so 'yan kasuwa da masu zuciya irinsa su koyi da Alhaji Sani wajen taimaka al'umma, musamman a cikin wannan yanayi da ake ciki. Saboda mun gode, Allah ya saka da alheri, kuma za mu isar da wannan sako zuwa ga mai girma gwamna, kuma amaren nan duka za mu sa su yi ma addu'a da angwaye da iyayensu da dukkan al'umman da suka ga wannan abin alheri da aka yi. Allah ya saka da alheri, Allah ya sa mizani.